Ma Nasir Kabara ya koya ma malam na abin nan, Malam Gumi karatu. Tashi a nan yayi da jama'a, ya je salama da shi, ya je salama da shi, shi ce ya zo ne musu ayi kamar yadda suka zo a daina adawa, hada kai. Ban ji malam ya kore shi ba, karbansa ya yi. Suka tattauna abubuwan da ya kamata al'umma su yi. Haka malam ya yi. Mu kuma mun gyarabe shi a nan Kano. Lokaci mun gin fa'idansa. Yayin da fitina Boko Haram suka faru, muna ganin bala'i zai yi bala'i. Cigiyanawa za su iya ce Izala suna ciki, wanda suna ciki, shaka taro da 'yan jami'a da kadirawa da cigiyanawa aka hadu. Aka saya kan gwamnati kara kuskura a bari wannan fitina ya shiga tsakaninmu. Aka taimakawa kuma da dukiya da afkar na zuwa Borno. Mun tara dukiya nan da mu da Tijjanawa ya kai miliyan 600 da aka kai a taimaka kuma da wazi da anan. Mu muna tare. Zance Abu Jabbar da ya fara yin hayaniya, aka hadu a nan, aka samu zarata ɗaliban ilimi suka sa shi a gaba yaki motsi. Su Malam Kabiru, su Alkasim Hotoro, Malam Rabi'u, Malam ga gwaragwalai matasa, su suka je suka sa shi a gaba. Kuma suna cikin wanda ake mana cewa maja. To sun faɗa waɗannan abubuwan yadda suka gani dama. Yanzu wanda suke wannan hayaniyan da wannan mugu su nuna mana canji ko miska zarta kan wani matasan, bal suna da ilimin, suna da karuwan, har yanzu suna rushe akida. Mun yi fa'idan waɗannan garin na abubuwan da zai taso a tsakanin gwamnati da mutane, mu shiga tsakani wanda Dr. Boro zai gya da mutumin jami'a na zo da yan waje a tattauna a samu masla, ba ɗaya ba biyu ba ne. Wannan shine dalilin mu muke nuna cewa wanda yake gani wannan abin da muka yi har ana kallon mu ne kama mu sassauci muke yi, su su yi akida. Akida ba zagi ba, ba hasada ba, ba hayaniya ba ne. Izalan da kuke ta goge su ake ta zagin su, suna zaune da yan bida, suna zaune wannan. Nunan mu akidan da ya canja a wajen izala. Kawo kasati guda da izala sun canja akidansu. Da suna zafi, mu da muke karatu a waje muke ganin ba hikima cikin dawansu. Sai mafi yawa mun zo ba mu shige su ba. Ya sun zo kuma sun buɗe ƙofa, yanzu suna yana ta yadawa. Menene na zagi? Amma duk wanda suke yawa na zagi da an ba su cike sai a hadu a je haji da yan tarika tafiya za a yi. Siyasa shi ka gan talibinka da yake sunna ko talibin dan tarika ya tasu wanda suke babatu, inda yana da wani faci wanda mu girma na gaban shi ya sake kaman talibai mu nawa suka bar mu suka bi faci. Shi wannan ɓangaren shi za ta shi na gaya masu wanda yake gani shi akan daidai yake, abin da muke ba daidai ba, ƙofa na buɗe yake, izo mu tattauna. E kam dalilin da na kawo shi na da wani dalili ne tun babu shi. A daina zagin mu, a daina tuman mu, a daina faɗa maganganu ba su dace ba. Matasan da kuka ce yan majan nan suna kan akidansu, suna kan har yau kuma suna yaki bida'a. Surutu ce, neman suna ce, hayaniya ce, shi kuma jini na buƙatar ilas. Wannan shi na abin da yake akwai. Amma me yasa ba mu sa shi a ciki ba? Ko sun ba su ambace shi a gaba nan, na so su yi magana ne. Gobe zai magana waye shi'a, har duniya tashi babu mun babu shi'a. Za mu yi magana sha Allah gobe. Allah ya sa mu dace.
Amin Sheikh. Allah ya saka da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.